Jiya a karatu na yi bayani na Alhaji Mamman Shata. A bayanin na kawo wasu abubuwa na mamaki na shi. To daga cikin abubuwan da shi Alhaji Mamman Shata Allah ya mishi na baiwa shine, ba wani wanda zai ce maka Alhaji Mamman Shata yana da wasu ɗabi'u irin na raina malamai. To saboda haka akwai abubuwa da yawa da za ka iya ji a gurin shi a ita mamaki. Akwai abu da ni da shi ya gaya mun kaman guda huɗu daban-daban, wanda yake dukkansu laƙunƙuna ne kuma ayoyin Alƙur'ani ne. To daga cikinsu akwai wannan Suratun Naba'i, wanda shi marigayi Alhaji Mamman Shata yana amfani da ita, yana yawan ko a rubuta mai ya sha, sannan kuma yana karantawa. In kana karanta ta, za ka zamanto in dai kai magana kai kun wani zai yi zagi a doke shi, to kai in kai zagin za a yabe ka ne a baka wani abu. Bahaushe na cewa inda wani ya rawa aka ba shi kuɗi, wani in yayi fa dukan tsiya zai sha. Kuma in ka kalli yanda Shata yake, akwai abubuwa da yawa da ana faɗa dama ba shi ya fara ba, amma nashin sai Allah ya ɗaukaka su yanda zai faɗa ɗin ka ji, sai jin da zauƙin da za ka ji a jin sai ya fi na yanda ake faɗa. Misali da yawa za ka gani ba za su ƙirgu ba. Zai kira mutum da wani abu wanda in wani ne ya kira shi sai a yi tashin hankali. Misali akwai waƙar da ya na Magaji Mai Ido Ɗaya. Ko da mutum irin shi ɗaya ka ce mishi wane mai ido ɗaya, zai ji daɗi? Amma shi yayi yaban kuma ya mishi kyautan, kuma ɗan kamasho ne, bai da abin da zai iya ba Shata na kyauta mai yawa, amma wasu sun bayar a madadin shi. To kaga iri-irin waɗannan in ba Shatan wallahi ba wanda ya isa yi wannan. Ka zo za ka yi ma mutum waƙa ka ringa siffanta shi da ido ɗaya, saboda Allah kana ganin zai baka wani abu? To amma shi Allah ya mishi wannan baiwan saboda wannan sirrin da Allah ya bashi, in dai zai furta to magana za ta yi tasiri da izinin Allah. Akwai malamai da yawa magabata da suke magana akan Suratun Naba'i ɗin nan. Karanta ta, rubuta ta yana da matuƙar tasiri. A wannan lokaci da muke ciki yanzu, musamman musamman waɗanda suke ayyuka irin na yaɗa labaru, to yana da kyau su ɗauki wannan sirrin, su yawaita karanta ta, su yawaita kuma ko tofawa a ruwa a sha ko kuma a rubuta a sha, sai ya zamanto mutum ya zamanto in ya faɗi magana za ta yi tasiri. Lokacin da Alhaji Mamman Shata ya gaya min wannan, akwai Alhaji Ladan Kwantagora, mutumin Alhaji Tsoho Abdullahi ne, Allah ya mushi rahama. To wata ran ya zo gidana, ina layin Moscow, ya ce min ai daga nan zai je ya ga Shata. Gab da ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa, wurin 1988 da tara farko. To shine da muka je sai yake tsokanan shi, yana ma Shatan kaman ko in ce ya ba ko wani abu, yana ce mishi ai abu kaza kaza, sai aka zo hakan wannan magana. Sai Shata ya ce mishi, kana dai son a ba wannan wani ni kenan da kuka zo tare, to ga yanda ake, sai ya gaya min. To saboda haka tana dai da sirri babba. To kuma kowa ya san lokacin da shi Ladan Kwantagora yake raye, a irin hikima da Allah ya bashi na shiri, ai ba kaɗan Allah ya bashi da duk wanda yake sauraron rediyo a lokacin ya san hikimansa na magana. To Allah ya datar da mu. Su mawaƙa haka suke, Allah ya hore ma wasu daga cikinsu irin waɗannan hikimomin, sai su faɗa abu ma ya tabbata. Wanda yake ganin malami ne ya faɗa bai tabbata ba. A nan Zazzau 1959 a September, sai Shata ya zo a jirgin ƙasa, ya sauka a Zaria, zai wuce Lagos ya je wani wasa. Sai ya biya gidan iyan Zazzau na lokacin, Alhaji Muhammadu Aminu, hakimin Sabon Gari, ya gaishe shi. Yana zuwa ko aka yi sa'a Sarki Aminu lokacin yana iya ya fito, ya faɗi ya gaisuwa, sai ya ce, a'a Shata, daga ina? Ya ce, Allah ya taimake ka, ai daga ƙaura nake, Ƙauran Namoda. Sai ina? Ya ce, na tsaya in gaishe ka, zan wuce Lagos. Lagos? Ya ce eh. Ba za ka tsaya ba a ɗan huta tukuna sannan a wuce? Ce, a ran kai dai, ni na zo na gaishe ka ne kawai, kuma ba za mu ƙara haɗuwa da kai ba, haɗuwan mu ta gaba kana Sarkin Zazzau za mu haɗu. Duk waɗanda suke gurin kowa ya murmushi, irin kamar ana ganin Shata kawai ya faɗi magana ne. Ya ce, to bari a ɗauko ma riga da kaza. Ce, ranka dai, ba a cewa a mai da kyauta baya, amma Allah ya taimake ka, ka bari in na dawo kana sarki sai a mun fiye da wanda za a mun yanzu.
Sarki Aminu ya ce to shikenan, amma ko na tikitin jirgi na baka ko? Ya ce to shikenan kai dai, na gode. Ya ansa, ya gode, ya tafi abin shi. Babban bawan Allah ne fa Shata. Mutane suna auna wasu abubuwa da ke faruwa ko wani abu da ya faru, wannan kowa a rayuwar shi wallahi yana da irin nashi kuskuren. Ni akwai abubuwa da yawa na sani na Shata, na nuna cewa Shata akwai wani aminci da Allah ya mushi. Saboda haka Shata ya tafi Lagos. Allah ya shirin Malam Jafaru. An yi wannan abun kamar yadda tarihi ya zo ranar Talata. Shata isa Lagos ranar Alhamis, Juma'a sai Allah ya shirin Malam Jafaru. Shata yana tunanin wata Juma'a zai biyo jirgi ya dawo. Kamun wata Juma'an Allah ya sa an zaɓi Sarkin Zazzau Muhammadu Aminu ya zama Sarkin Zazzau. Shata yana zuwa bai fara, bai ce kowa komi ba, kawai sai ya tambaya. Akwai shan talala da ya ce ƙarfe nawa sarki ke fitowa? Ya sarki yana fitowa da la'asar, ya ɗan zauna a rumfa wuri kaza. Kai ce to shikenan. Daidai la'asar kawai sai Shata ya sa makaɗan kalangun shi aka fara kiɗa. A cikin waƙa sai yana ma Sarkin Zazzau Aminu waƙa. Ya ce dodo na Sardauna na Ahmadu mai shirin daga mamma. Ya ce sa'an da kake iyan binni, da na zo zan wuce binni, na shigo na ce maka za ka zame sarki. Ya ce suka ce zancen giya ne ma. Ya ce to yau ga zancen giyan ya zo daidai da na malamin birnin Zazzau. An ce wata ran Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko, Halifa Muhammadu Sanusi, ya yi tafiya ya je, in ba na manta ba, kamar Ingila ne. To akwai wasu kamar daga cikin Turawa sun lura kullum da carbi a hannun shi. Ko me ake da carbi, idan ma za a ci abinci sai ya dawo da carbin hannun hagu ya rinka ci gaba da cin abincin. Komai da carbi a hannun shi. Shine sai wata daga cikin Turawa sai ce ita ko tana da za ta mai magana duk sanda ta samu dama. Sai ta ce mushi, "Your Highness, kullum in za ka ci abinci sai ka dawo da carbi ɗaya hannun, ba za ka ma nannaɗe shi ka sa shi aljihunka ba." Don a Kiristanci carbi ana ce mushi rosaries, sunan shi kenan, ko kuma a ce mushi bead, duk wanda dai ka kira ana kiran shi, amma an fi kiran shi da suna rosaries. Ce to rosaries ɗinka baka mai da shi aljihu. Sai ya dariya ya ce mata wannan rosaries ɗin da take gani, daɗin abincin da yake ci ta jikin shi ya fi daɗin abincin da yake ci ta baki. Ya ce mata kuma wannan rosaries ɗin da ke ga ina ja shi ne wanda ya sanya ku da kuke Turawan Ingila kuke neman wani abu a wuri na wanda kuka yi wa mulkin mallaka. Wannan rosaries ɗin da kike gani shi ne Allah ya sanya nake kaza. Ya dinga faɗin abubuwa daban-daban na ɗaukaka akan lazuminsa. Shi ya sanya Imam Ghazali ya kira carbi da suna hablul wasal, igiyar saduwa da Allah. Kada ka yi wasa da cewa wai a in kana da counter ɗin nan ba laifi, saboda ko bacewa ko wani abu ka iya yi, kai dai yawaita zikiri. Amma shi carbi yana da wani hususiya daban da Allah ya mushi. Idan kai zikiri da carbi, wallahi madadin da zaka samu ya fi madadin da zaka yi da counter. Ka kuma kwatanta, ka zauna kai istighfari 100 kadai da counter din, astaghfirullah, astaghfirullah, kai 100, ka kuma ɗauko carbin kai istighfari 100, madadin da zaka samu ya fi na wannan counter ɗin. Saboda ai waliyai da yawa sun riƙe. Matar Manzon Allah Safiya ta fara riƙewa a tarihi ko? To kaga dole akwai wannan albarkan nata a cikin wannan abu. Saboda haka kowane lokaci mutum ya zamana la yazalu lisanika radaban bi zikrillah. Allah ya ce inna haula'i, haƙiƙa da yawan mutane, waɗannan mutane da kake gani, yuhibbuna al'ajila, su abin da suke so magaggauciya, duniya. Yawancin mutane duniya kawai suke so, kuma ta ki samuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya ji tsoron Allah, ya bi Allah, ta'ati ilaihi dunya wa hiya sagira, duniya za ta zo maka a kaskance, ta kaskantar da kanta ta zo gurinka.